أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato kamar yadda muka faɗa, muna cikin littafinmu mai suna Tarihul Hawadis al-Ahwal an-Nabawiyya, ta'alif As-Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta 9 ta hijira. Malamin yana cewa bayan mun tsaya daidai muna magana kan cikin yaƙin Tabuka, yake sun makanna rasa kanna rasa wa asra sayra hatta wasala ila Tabuka fa aqama biha bi ashrata layla thumma raja ila al-madinati wa lam yalqa harban. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka shiga gidajen Samudawa, bayan ya ce sahabbai kada su shiga wurin sai suna masu kuka, sai ya ƙara sauri da tafiya, ya lulluɓe kansa alaihi salatu wasallam, ya ƙara sauri da tafiya saboda cewa Allah ya taɓa yin fishi da mutanen wurin ya saukar musu azaba. Shine duk wannan abin da yake nunawa. Ya isa Tabuka ya yi kwana kamar 10 haka, amma dai ba yi yaƙin ba saboda shi shugaban kafiran da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kansa sai bai fito ba. Ya ce ya san in ya fito ya kara da shi zai nasara a kansa, saboda ya san da gaskiya annabi ne. Wa fi hadhihi ghazwa, a wannan yaƙi na Tabuka ne mata Zulbijadain al-Muzani, sahabin nan wanda ake kiransa Zulbijadain al-Muzani, Allah ya masa rasuwa. Qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa fara'aitu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi hufratihi, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya sauka ramin kabarin wannan bawan Allah, annabi da girmansa. Sai wa huwa yaqulu li Abi Bakr, sai ya dubi Abubakar yana ce musu adliya ilayya akhakuma, yana ga musu biyu ce ku ɗauko gawan ɗan uwanku ku miƙo mun shi. Annabi ne yake karɓan gawan fa a cikin kabari alaihi salatu wasalam, zai saita shi, ma'ana zai kwantar da shi, ku miƙo mun ɗan uwanku. Suka ɗauko suka miƙa, sai ya ɗaga hannunsa mai girma ya ce Allahumma inni qad amsaytu radiyan anhu farda anhu, Allah ni dai ka shaida na yi yammaci ina mai yarda da shi kafin ka karɓi ransa, Allah kai ma ka yarda da shi. Ibn Mas'ud yana faɗi kullum yana ga jama'a, ya ce qala Ibn Mas'ud hina idhin ya laitani kuntu sahibal hufra, ya ce wallahi na so a ce ni aka binne a ranar, na so a ce ni ne gawa ta ce ni annabi ya wannan kyakkyawan shaida ya kuma karɓa da hannunsa mai girma ya sa ni a rami ya binne. Allahu akbar. Ibn Mas'ud yan uwa bai rasu ba sai da ya ja ta kai shekara 32 zamanin Sayyidina Usman, Allah ya karɓi ransa. Kaga lokacin ma in ka hada da Tabuka, daga lokacin da aka yaƙin Tabuka ya ta shekara 9, kaga he da ya ƙara shekara 23 kenan a duniya bayan binne wannan bawan Allah, sannan Allah ya karɓe shi kafin rasuwan Usmanu da kamar shekara 3 kenan kafin Usmanu ya shahada. Da shi da Abu Zarrin Al-Ghifari radiyallahu anhu da Sayyidina Abbas babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara guda suka rasu, hijira ta shekara 32 zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhum jami'an. Wa fi hadhihi al-ghazwa, a wannan yaƙin ne sallallahu alaihi wasallam ala Muawiya ibn Muawiya allazi tuwfiya bil Madinati, fa sallallahu alaihi wasallam alaihi fi Tabuka. Yace a wannan yaƙin Tabuka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi salatul ga'ibi ga sahabinsa Muawiya dan Muawiya, ba wancan Muawiya da aka sani dan Abu Sufyan ba, a Muawiya ibn Abi ibn Muawiya allazi tuwfiya bil Madina, wanda ya rasu a Madina, Annabi kuma na can Tabuka sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mar sallah daga Tabuka daga nesa. Fa sallallahu alaihi wasallam alaihi fi Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah anan Tabuka. Wa nazala Jibrilu fi 70 alfan min al mala'ikati فوضع جناحه الأيمن على الجبال فتواضعت حتى نظر إلى مكة والمدينة من تبوك فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبريل والملائكة عليهم السلام. Jama'a wannan sahabi babba ne a wurin Allah. Allah ya turo Jibrilu daga yan mala'iku 70,000, mala'ika 70,000 su zo su shaida sallan wannan Sahabin da ya rasu a Madina, annabi na Tabuka. Haka Jibril ya sauko ya sa fiffikensa ya kwantar da duwatsu tsakanin Tabuka da Makka da Madina. Ya zama annabi ga Makka ga Madina yana hangowa, alayhi salatu wassalam. Da waɗannan mala'iku aka yi sallah su 70,000 ɗin nan. Jibril ya sa fiffikensa na dama ya kwantar da duwatsun nan, sai da suka yi tawadu suka sunkuya, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga garin Makka da Madina daga wurin. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya mar sallah, ya masa sallah alaihi salatu wassalam. So da Jibril da mala'ikun gaba ɗaya, falamma faraga, da nan sallallahu alaihi ya gama sallan, ƙala ya Jibril, bima balaga Mu'awiyatu hazil manzila? Yace ni kan Jibril da Allah, menene Mu'awiya ta min Mu'awiya yake a wurin yake wa Allah ne har ya kai wannan matsayi, Allah ya turo runduna na mala'ika 70,000 a kwantar da duwatsu daga nan Tabuka in ga Makka in ga Madina har in mar sallah? Wani aiki yake ne kai wannan matsayi? Qala bi qira'ati qul huwallahu ahad qa'iman wa raki'an wa rakiban wa mashiyan. Yace saboda yawan karanta qul huwallahu ahad da yake ya samu wannan matsayi, yana tsaye, yana ruku'u, yana haye akan dabba, wa mashiyan, yana tafiya a kafa. Wannan Ibn Sunni da Imam al-Baihaqi sun rawaito hadisin. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekarar ne bana ba'dun nasi masjidan liyadaru biha masjid Quba. Munafikai a Madina suka gina wani masallaci saboda su kishiya ma masallacin Quba, saboda su samu inda su riƙa warewa matsayin su na munafikai, suna tattauna lamura yadda za su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci makirci. Dama sun shirya masallacin tun ka Annabi ya tafi yaƙi Tabuka alaihi salatu wassalam. Ya gama ya shirya zai tafi yaƙi, sai suka ce ya Rasulullahi, ga masallaci mun gina saboda tsofaffi da makafi da guragu da waɗanda masallacin kai musu nisa, unguwanmu da nisa muka gina, muna so ka zo ka buɗe mana ka sa mana albarka. Munafukai ne fa maƙiya. Kuma dama dalilin buɗe masallacin saboda su ware su isu su riƙa tattauna yadda su yi cin duniya wa musulunci, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai kamata ba. To sai ya zama wannan din ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam to yanzu dai na shirya zan tafi yaƙi, ku bari sai na dawo, in na dawo in Allah ya so zan ji. Ya dawo kenan, ya yi shirin tafiya, sai ga wahayi ya sauko. Wallazina takazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yalifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadhibuna la taqum fi abadan la masjidun usisa ala taqwa min awwali min ahaqqu an taquma fihi fi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Cewa waɗannan waɗanda suka gina masallaci, kaga Allah ya kira shi masallaci, bai kira shi coci ba. Diraran, masallaci ne an gina shi don nufin cutarwa ga musulmi. Wa kufran, dan Allah tun da kake ka taɓa jin masallacin kafirci, yau gashi masallaci ne an ce an tanade shi saboda wato a ciyar da kafirci gaba. Ashe akwai masallaci da za a gina amma saboda kafirci. Wa kufran, tunda munafiki ai kafiri ne matsoraci. Wa tafriqan bainal mu'minin, dan araba kan mu'minai. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, kuma saboda dakatawa jiran labari daga wanda yake yaƙi da Allah da manzo, shine Abu Amir Al-Fasi, wanda yake wani Bayhude ne wanda tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a Madina yake gaba da shi. Da ana shirin za a naɗa shi, ana ganin kamar shine babban malami a garin. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka bai imani da shi ba, yayi hasada. To shine daga baya je yana tafiya ƙasashen waje, ƙasar Rome, yana neman su taimako su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ya ba su shawarar su gina masallacin dan ya zama in ya turo sako za a karanta ga su isu zallan munafukai, Ba sai suna noke-noke ba, amma su gayyace shi ya zo buɗe masallacin don a bakatar da hankali, wato a gayyaci manzo Allah sallallahu da kansa ya zo buɗe masallacin. To shi yasa ya ce wa irsada liman haraballaha wa rasulahu min qabl. Shi Abu Amir shine man haraballaha din, wanda ya yaki da Allah da manzonsa, wa rasulahu min qabl. Wala yahlifunna, Allah ke ga annabi, wallahi za su yi tarzuwa, wallahi in aradna illa alhusna, Allah shaida ne ba abin da muka nufi sai alkhairi. Allah ya ce ƙarya suke, wallahi shaida innahum lakadibun, Allah ya shaida wallahi ƙarya suke. La taqum fihi abadan, har abada kar ka tsaya a masallacin kai sallah a ciki. Sai yayi kirari ma masallacin da suke wa kishiya, sai ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Masallacin da tun farko dama an gina shi kan tsoron Allah, tun ranar farko ma ginshikinsa tsoron Allah ne, an kafa harsashin masallacin akan tsoron Allah. Ka san Bahaushe sai cewa an gina da harsashin gini, to ainihin kalmar asasin gini ne, sai Bahaushe ce halsashi, ba wai halsashi na harbi ba, asas. Ainihin kalmar ta Larabci ne, asasin gini. La masjidin ussisa, masallacin da aka gina asas ɗin shi, wato tushen masallacin tun farkon tushensa ala taqwa min awwal yawmi, tun ranar farko ma an gina shi kan harsashi ne, ma'ana kan asasi na tsoron Allah tun ranar farko. A haƙƙu an taƙu mafi ya sallah, irin wannan masallacin shi ya kamata ka tsaya kai sallah ciki, ba irin wancan ba. Kama an ce dan me ya ce fihi rijalu yuhibbuna an yatatahharu, saboda a cikin masallaci akwai bayin Allah masu kula da tsarki, masu kula da tsafta, wayanda suna son tsarki, suna son tsarkake kansu. In sun je tsarki na abin da ya shafi najasa, sai sun sa wani abu, kamar yanzu muna iya cewa tishu, sun goge, sannan sai su sa ruwa su wanke. Shi yasa Alkur'ani ya yabe su. An tambayi mutanen Quba, wai don Allah, Allah ya ce wa ku mutane ne masu tsarkaka, ku gaya mana tsarkin da kuke daban da namu, so za mu yi koyi da ku, Allah ya so mu, tunda Allah ya ce wallahi yuhibbul mutahhirin. Wani irin tsarki kuke ne Allah ya bi ku Alkur'ani? Ba mu a Madina muna tsarki, mu a cikin gari, amma ya ce ku mutane ne masu son tsarkaka, shi yasa Allah ke son ku. Suka ce wallahi mu muna haɗa istinja'i da istijmari, ma'ana sai sun goge najasar da wani abu busasshe, shine ake kira istijmari, sai su bi da ruwa kuma su yi istinja'i, su wanke da ruwa. Wato sukan goge najasar kamar da tishu kenan a yanzu ya fita fes, sannan su bi da ruwa su wanke, su wanke hannu kuma da tsafta. Shi yasa Allah yake son masu tsafta. Da haka irin wannan abubuwan kada duka cewa turanci ne ko boko, tsafta ce shi musulunci ya koyar, shine mutum zai samu kusaci da Allah da manzonsa. Allah na son tsarki, Allah na son tsafta, sai a dage da tsafta matuƙa. Fi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahi bil mutahhirin. Saboda tsafta irin na musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu barin abinci ma a buɗe da daddare. Yana cewa duk abinci ko abin sha da aka bari a buɗe ya kwana, to shedan sai ya tsolma hannu, ya daddagula, ya ci ya rage. In ka zo ka samu buɗaɗɗen abincin da ya kwana ka ci, to ragowar shedan ka ci. In ya samu a rufe, ko da rufin ba wani abin kirki ba ne, ka'ida bai tsoma hannu, ba zai buɗe ba. Amma in ka bar shi a buɗe, to lallai shedan zai dagula hannu a ciki, sai zama ya ɓata ma abincinka. Wannan shi ne. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة وقال انطلقوا إلى ذا المسجد الظالم أهله فهدموه وحرقوه. Ku je wannan masallaci waɗanda ya wanda suka gina shi azzalumai ne, ku rusa shi, ku kona shi. Haka kuma aka mai da shi bola wurin zubar da shara. Har yanzu masallacin in ka je Madina yana nan a matsayin tarihi, zaka gan shi baki kirin, shi a ƙone baki kirin kaman kwalta, ba a sallah ciki, ana zuwa ne dan a ga wurin waɗansu alaman waɗansu shaida da suka gina masallaci don su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin da'a, mutane su gani a matsayin abin tarihi. Allah ya hana annabinsa sallah wurin, ya hana kowa sallah wurin, saboda sun nemi su raba kan musulmi. Wa fi hadhihi sana waqa'at qissatu salasati allazina khulifu. A wannan shekarar ne labarin as-salasatu allazina khulifu da Qur'ani ya faɗa, Sa'ad Ka'ab ibn Malik da Maratu na Rabi da Hilal ibn Umayyah, mun karanta tarihin su a baya. A shekarar ne abin ya faru, ba su je yaƙi ba, su uku suka faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi ya dakatar da su, ya ce da gaukar kowa ya ƙara magana da su. Suka shiga cikin damuwa kwana 40.
Annabi ya turo ce matansu ma kowace tafi gidan iyayenta. Suka ce mu sake su ne ko ce a su je tafi gidan iyayen. Suka tafi. Sai da aka kwana 50 ba mai magana da su, kowa suka yi magana ba zai amsa musu, ko sun je sayan kaya ba mai sayar musu, in sun je sayarwa ba mai sayar musu. Suka shiga damuwa matuƙa da Qur'ani ya ce hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah thumma taba alaihim yatu. Daga ba Allah ya yafe musu, ya saukar da wannan ayan wa ala salasati allazina khulifu. Har ma Sa'ad ibn Malik, Ashika ibn Malik wanda ya rawaito hadisi a Bukhari da Muslim, ma'ana wurin sa ɗansa ya rawaito hadisin lokacin ma ya makance bai gani, ɗansa da yake mara jagora shi ya rawaito hadisin, yake cewa ya Rasulullah, inna min taubati an khaliya min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulih. Yana cikin alaman da gaske na tuba ba ƙarya ba, yau na ma alƙawari duk abin da na mallaka a duniya na dawo kamar aihuwar uwata, na yi sadaka da shi saboda Allah da manzonsa. Annabi ya ce a ka riƙe dukiyanka zai ma amfani, ka ɗiba wani. Ya ce to gona ta na wuri kaza don ita na fi so. Ya ce to ka ba ƴaƴan baffaninka suna da buƙata. To shine annabi ya ce ya riƙe dukiyarsa. To alƙur'ani ya sauko ya yabe su, ya ce wannan mutanen kirki masu gaskiya kowa ya koyi da su. Har ma annabi ke cewa sallallahu alaihi wasallam, Kabunu Malik, tun da uwarka ta haife ka baka taɓa samun ran da Allah ya girmama ka irin yau ba. Kaga haddarin da ya musulunta ba kenan ba. To wannan shine ya zan ta kullu kunu ma sadiqin. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar na ita zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu. A wannan shekarar na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace wa matansa tsawon kwana, tsawon wata guda, kwana 29 watan, har aka razana. Imam Bukhari ya rawaito hadisin a Kitabul Ilmi, babu tanawubi fi talabil ilmi, ta wajen Sayyidina Umaru, da yake akwai yarsa Hafsa a cikin labari. Ya sake rawaito hadisin a Kitabut Tafsir, ya rawaito shi wurare daban-daban da riwayoyi daban-daban, waɗansu da faɗi, waɗansu da gajarta, cewa Umaru na cewa mun yi alkawari da wani makoci na Balansare cewa yau zan tafi neman abinci, yau zan je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya tafi neman abinci, zan je in wuni a can tun da asuba, ba zan bar wurin ba dan kar in tashi ya sake fitowa, har sai Annabi ya ce sai da safen ku in dawo gida. Ni gobe ban tafi neman abinci, shi ma ya zo ya zauna. Kowannen mu abin da ya rawaito ya koya wa dan uwansa in mun dawo gida, sai ya zama karatu bai wuce mu, wahayi bai wuce mu ba. Dama ce minal wahyi wa gairi, duk abin da ya faru ko kayan da Annabi ya sa sallallahu alaihi ya haddace ya ga wa dan uwansa, yau da kaya kara kaza, kai ko murmushi yayi a wunin ya haddace murmushin ya zo ya gaya mana, dan murmushin ma shari'a ce. Motsi da kaucin Annabi shine shari'ar Allah. Wa man fi'luhu nahjul ilahi wa dinuhu fa laysa siwahu innamal qawlu qawluhu. Shehu Ibrahim Kaula ce ka taɓa ganin mutumin da motsi da kaucinsa shine addinin Allah, shine shari'ar sa, in ba ne Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam? Babu. To a taƙaice Umaru ya ce ran da dan uwana ya je ni ban samu zuwa ba, na tafi kasuwa, ya dawo gida ya ta buga mu, hankali na tashi, na buɗe ƙofa nace lafiya? Lokacin da muna cewa sarkin Gassani zai kawo mana yaƙi a Madina, nace har ja al Gassani, sarkin Gassani ya zo? Nace ina, abin da ya faru ya fi ƙarfin sarkin Gassani. Ce ne ya ce tsallaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya saki matarsa gaba ɗaya. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hafsa ta halaka, ta lalace. Na ya ce na runtuma a guje na tafi gidan, na je na shiga ɗakin Aisha, nace ke kuna ta? Tace a'a, ba laifi na ba ne, ka tambayi yar Hafsa. Yaje je na samu Hafsa, yake ke wato kun Annabi sallallahu alaihi wasallam kuke matsawa ya sake ki? Tace wallahi ban sani ba. Ba ku sani ba? Eh, yana ina? Aka ce ai ya kaura ya koma wani ɗaki can a gefe gida, akwai wani ɗaki da ba ɗakin ku, wato ɗaki ne wanda ke banda ɗakunan matan, shi ba kowa ciki, nan ya koma, kuma ba mai shiga. Bai da akwai mai gadi wanda yake masa gadi a ƙofar ɗakin, wani yaro ne ɗan Habasha, baki ne ma, muna alfahari mu baƙaƙe cewa yaron da Annabi ya zaɓa ya masa hidima a lokacin, wani yaro ne ɗan Habasha, ana ce masa Raba. To da ya zo Umaru ya zo shiga, sai ya ce ka shiga ka mun sallama. Ya shiga ya fito, sai ya ce wallahi na yi sallama bai amsa mun ba. Umaru ya koma masallaci, ta abin da nake ji yadda me na ko ka shiga ka sake mun sallama. Annabi ma ce bai ce ko na uku ya ce ka shigo. Da Umar ya shiga ya ce na rasa wata kalma zan faɗa in bashi dariya dan na gani cikin fishi. Sai na tuna, yawa ya Rasulullahi, kaga irin da ko muna zaman mu a Makka mun fi ƙarfin matan mu, suna jin magana mu, suna jin tsoron mu. Kawai mun kauro mun zo garin waɗansu mutane ragwaye masu tsoron matan su, sai yadda matan suka yi da su, matan mu sun je suna koyon irin halin su, ma sun zo suna mana. Na faɗa ne ko da in ga ya ɗan yi murmushi, sai ya murmushi. Sannan sai na ji, sannan sai ya tabbashi, ya Rasulullahi, hal tsallakta ne sa'ak da gaske ka sallai matan ka? Sai ya ce la.
To a riwayar da Bukhari ya kawo a kitabut tafsir wajen fassara faɗin Allah ta'ala, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da Bukhari da ya rawaito a nan wurin ya ce sai Umar ya koma masallaci ya ɗaga murya ya kabbara Allahu akbar, ma tsallaka rasul, Annabi sallallahu alaihi bai saki matansa ba. To a riwayoyi kuma waɗansu riwayoyin kamar na Kitabul Ilmi ya faɗa cewa sai da na ji daɗin wannan, ya ce sai na ga shati a jikinsa na tabarmar kaba da take shimfiɗa a ɗakin, ba wata shimfiɗa sai tabarmar kaba, har ya yi shati a jikinsa. Kasan jikin da yake da laushi, in ya kwanta abu wanda yake da wannan dole zai shati, barantana ko jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yayi shati, sai na kuka na ce yanzu ya Rasulullahi, sarakunan Farisa da sarakunan Rom suna cikin shimfiɗu katifu masu laushi, kai kana shugaban halitta, kai Allah ya fi so, kai kana kwance irin kan tabarman kaba. Yace ya Umar, amma ta za an takuna dunya lahum wa lana al-akhirah? Yanzu Umaru baka yadda Allah ya raba mu daidai da mu da su, ya ba su duniya mu ya ajiye mana lahira ba? Ina yadda ya Rasulullahi. To shine a taƙaice. Sannan sai wannan aya ta sauka, ayatul takhayyir a cikin Suratul Ahzab: ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Cewa ya kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, daman dalilin da sa ya fishi da su din, sun zo sun tambaye shi abubuwan duniya, wannan ta su ce ya Rasulullahi, da yanzu fa ba kaman da ba ne, yanzu duniya ta buɗe, ka ci ƙasashen duniya gaba, ka ci ƙasashe da dama a duniya. Dan haka wannan ta ce tana son kaza, wannan tana son gwal, wannan kowa dai ta faɗi abin da take so, wani abu na duniya. Shi kuma Annabi a ɗabi'arsa ce bai son duniya, ba wai yunkuri yake ya kita ba. Yadda Allah ya jarrabe mu da son duniya, to haka Allah ya ɗabi'ar Annabi kuma bai son ta. Ɗabi'arsa ne zuhudu, ba wai ƙoƙari yake ya zuhudu ba, halitta ne, haka Allah ya shi. Da haka da ka kawo wani abu na son duniya, zaka ga yanzu nan ran ka ɓata masa, bai jin daɗi. Da haka da suka fi haka shikenan sai fita sha'anin su. To shine bayan kwanaki 30, bayan wata guda ya cika, watan ma mai kwana 29, sai Alkur'ani ya sauka ya ba su zaɓi. Ya ce Annabi ya biya musu wannan, ya Annabi kulli zuwa cika, ya kai wannan babban annabi, ka gaya wa matanka, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinata, in dai kun zaɓi duniya da ƙawarta, rayuwar duniya da ƙawarta, to fa ta'ala ne ku zuna mati kunna wasari kunna saran jamila, zan ba kowace abin da take so na duniya isasshe, abin da ta nema shi zan ba ta, amma fa zan sake ku, kowa tafi gidan iyayenta. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kun zaɓi Allah da manzonsa, wa daral akhirah, da gidan lahira, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azim. Allah ya tana da mata masu kyawawan aiki irin ku wato lada babba mai girma. To sai ya ce, sai fara da Aisha, tunda aya ta sauka ta masa umarni ya ba su zaɓi, sai ya fara da Aisha, ya ce zan Allah ya ce in ba ku zaɓi, zan fara da ki, amma kan ki yanke hukunci kar ki gaggawa, ki tambayi shawaran iyayenki, dan in kin yanke hukunci fa ya zauna har ga Allah. In kin zaɓi ko da ba daidai ba ne, ko duniyar kika zaɓa ta zauna, za ka karki gaggawa, ki shawarci iyayenki, dan ya ga shekarunta ƙanana. Sai ta ce ya Rasulullahi, menene ka gaya mu? Sai ya karanta mata ayoyi, sai ta ce wannan ne nake buƙata sai na shawarci iyayena? Wallahi na zaɓi Allah da manzonsa. Sai ce to shikenan, saura bari in je in ga wasu. Sai ta ce amma ya Rasulullahi, ina neman alfarma. Ce menene? Ce da Allah kar ka gaya musu me na zaɓa, wai kar a gaya sauran matan me ta zaɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ma bu'istu muballigan, ni an aiko ni in isar ne ba in ɓoye ba, haka ba zan ɓoye musu ba, alaihi salatu wassalam. So dukkan suka ce sun zaɓi Allah da manzonsa. To wannan shi yasa Allah yake musu kira da ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i taqati, ba kwa daidai da kowace mace a duniya, matukan kun tsaya yadda kuke kuna tsoron Allah, ku iyayen kowa ne. Fala takdana bil qawli fa yatma allazi, ko magana za ku yi, kar ku yi magana da na sauran mata, don ku ba kan sauran mata kuke ba. Fala takdana bil qawli, kar ku yadda ku riƙa karya murya in za ku yi magana, ku daga murya ku yi magana matsayin ku na iyaye, kowa ya ji uwarsa take magana, dan kar ma mai raunin zuciya ji zuciyarsa ta kwaɗe ta ji wai muryar mace ji, ji muryar uwa ya ji, in dai matar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qulna qawlan ma'rufa. To wannan kenan.
Ina ganin insha Allah za mu kwana nan, sai mun sake dawowa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa al-hadi ila siratal. Alhamdulillah, assalamu alaikum.